Barka da zuwa tashar tsakar gida. Rarara ya ƙara wa 'yan fim da mawaƙa ta goma shi. An danganta Ummi Zeezee da Ashir na goma. Masoyin Momee Gombe na walagigi. Idan ba ku manta ba, a farkon azumin nan mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya raba zunzurutun kuɗi har miliyan 3 ga jaruman Kannywood maza da mata, inda ya bi su da 50,000 50,000 ga duk wanda Allah ya tsaga da rabansa. To a yau ma ya kuma irin wannan goma ta arziki. A wata sanarwa da aka fitar ta bakin sakatariyarsa Ummi Ibro, ta bayyana ƙarin tsofaffin jarumai 12 da za su karɓi naira 50,000 50,000 a hannun Ummi Ibro, inda Ummi Zeezee da Hajiya Balaraba Ramat za su karɓi 100,000 a hannun Abubakar Bashir Mai Shadda. Haka zalika da ƙarin mawaƙa mata matan aure 24 da su kuma za su karɓi naira 30,000 30,000 a hannun Zainab Diamond. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa al'ummar musulmi barka da watan Ramadan. Sunana Rabi'atu Sani Umar, wanda kuka fi sani da Ummi Ibro, ɗaya daga cikin sakatarorin kamfanin Rarara Multimedia. To, akwai saƙo daga shugaban kamfanin Rarara Multimedia, wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Wanda za a ba mu saƙon sun haɗa da Baba Hasin, akwai Baba Karami, akwai Shu'aibu Lilisko, akwai Baba Labaran, akwai Baba Karbuzu, akwai Malam Musa Kaduna, akwai Baba Sogiji, akwai Balarabe Jaji, akwai Baba Bankaura, akwai Bawo, akwai Malam Dare, sannan akwai Tijjani Faraga. Duk wanda ya ji sunan shi a cikin wannan rukuni, to sai ya neme ni, ni Ummi Ibro, domin ya karɓi saƙon shi na naira 50,000 50,000. Sannan akwai Hajiya Balaraba Ramat, ita da Ummi Zeezee, su kuma sai su nemi Abubakar Bashir Mai Shadda domin su karɓi nasu saƙon na naira 100,000. Sannan takardar mu ta biyu takarda ce ta mawaƙan mu mata, ma'ana matan aure mawaƙa, su ma ba a bar su a baya ba. Akwai Sa'a Sadi, akwai Sa'a Bokal, sannan akwai Zainab Diamond, sannan akwai Najata Annabi, akwai Murja Baba, akwai Ummi Ahmad Sidi Fari, sannan akwai Luba Jogana, sannan akwai Asiya Yar Sudan, sannan akwai Ummi Fage, akwai Murjana ta Ambato, akwai Aisha na Gudu, akwai Fati Kawo, akwai Fa'iza Badawa, akwai Maryam Sangandare, akwai Amina Jakara, akwai Sadiya Alibaba, akwai Fati Solba, akwai Aisha Gwammaja, sannan akwai Safiya Udil, sannan akwai Husaina Wambai, sannan akwai Firdausi Yar Dubai, akwai Zuwaira Ismail, sannan akwai Suhaima Danko, sannan akwai kuma Aisha Sudan. To duk wanda ya ji sunan shi a cikin wannan rukuni sai ya nemi Zainab Diamond domin ya karɓi saƙon shi na naira 30,000 30,000. Mun gode. Duk wanda ya ji sunan shi a cikin wannan takarda sai ya nemi wanda aka ce ya nema domin ya bashi saƙon shi. Mun gode. Shi kuma wannan bawa Allah, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa rabon aljanna ne. Mun gode.
Game da batun tsohuwar jaruma Ummi Zeezee, shafin Kannywood Exclusive sun yi wani rubutu mai taken "Abin da ya ci domo baya barin awai", inda suka kira ga 'yan uwanta kan cutar da ke damunta, wacce suka ce tana da alaka da irin cutar da Ashar na goma ke fama da ita, inda suka rubuta cewa abin da ya ci doma baya barin awai. Bisa dogon bincike da nazari da kafar watsa labarai ta Kannywood Exclusive ta yi, tana kira ga 'yan uwan tsohuwar jarumin fina-finan Hausa Ummi Zeezee da su gaggauta kai ta asibiti domin duba lafiyarta, bisa larurar damuwar depression da take fama da ita, irin wanda Ashar na goma yake ciki. Idan ko ba haka ba, abin da ya ci doma baya barin awai. Gobe Juma'a insha Allah za mu yi cikakken bayani. Magana gizo da ba ta wuce koki, ko da dai ba su kai ga yin rubutun ba, amma ba zai rasa nasaba da irin abubuwan da ta yi a kwanakin nan da suka tada kura ba. Ko da yake ta amsa da bakinta, ta tabbatar da tana fama da wannan cuta ta damuwa, da kuma masana suka tabbatar da cewa mai cutar kan yi wasu abubuwa masu kama da na masu rangwamen hankali. Duba da abubuwan da jarumar ke yi da wasu ke ganin kamar ita take shirya su, wasu kuma na ganin abubuwan da take wallafawa ƙarairayi ne da ba su dace da lafiyayyen hankali ba. A yanzu haka dai jarumar ta sake wallafa wani jawabi da ke nuna cewa bayan wallafa labarin ƙarya da aka yi akan ta na cewa tana neman mijin aure, maza sun dame ta da saƙonni da turo hotunan su, har ba ta iya karanta tarin sakonnin da ake turo mata. Wanda wasu daga cikin mabiyan da suka dinga ƙaryata ta a sashen tsokaci da cewa shiru ta kawai dai, ba wasu tarin maza masu yawa da ke bibiyarta da tura mata hotuna. A saƙon nata ta wallafa cewa, "Salam 'yan Najeriya, Duk wanda ya rubuta wannan labarin na cewa ina neman mijin aure, to ya cuce ni. Da yanzu ya sa kowane Tom and Jerry sai ya dinga aiko min da hotonsa ta WhatsApp line ɗina, wai zai aure ni. An hana na sakat, babu halin hawa online, na dinga ganin text message masu uban yawa, wanda ban isa in iya karanta duka wasiƙun ba. Da hotunan maza su ma da yawa kala-kala. To don girman Allah, duk wanda ya min wannan tsiyar na cewa ina neman mijin aure, ya san kansa ko ni ban san shi ba. Saboda haka ka dubi darajar Annabi da Alƙur'ani, kada ka sake min irin wannan. Domin maza suna damuna sosai yanzu, bayan kuma ina da saurayin da nake so, shi ma kuma yana sona. Haba. Wannan kenan. A yayin da al'umma Annabi ke ƙoƙarin ganin sun samu kusanci da mahaliccinsa a watan Ramadana, shi kuma wani masoyin Momee Gombe a daidai wannan lokacin ya zaɓi ya niki gari domin ganin jarumar tasa, sai dai kuma hakonsa bai cimma ruwa ba. Inda yake ta gararan ba a titunan Kano da duk inda yake da labarin yan fim na taruwa, amma bai samu ganin ta ba. Inda daga ƙarshe ya aiko mana da bidiyon sa domin mu wallafa, wala Allah ko Allah zai samu Momee Gombe ta gani ta kawo masa ɗauki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni dai sunana Khamis Hussein, kuma na shigo Kano ne daga Yola a jihar Adamawa. Har ga Allah na zo ne domin na ga Momee Gombe. Amma na zo duk inda aka ce min zan ganta, ban ganta ba. Na yi yawo a titunan Kano, Zoo Road, duk inda aka ce min 'yan fim suna taruwa, to na je wurin, amma Allah bai sa na dace ba. To ba ni da wani hanya da zan bi in yi magana da ita ko in yi magana da wani wanda yake kusa da ita, balle har saƙona ya isa gare ta. Bayan haka na haɗu da mutane da yawa a Kano saboda ni ba ɗan Kano ba ne, ban san Kano ba. So wasu daga ciki suka ce min idan har zan ɗan ba da wani abu, to za su kai ni inda take saboda su sun san ta. To na yi hakan, na ba mutum biyu, na ba ɗaya daga ciki ₦2,000, ɗaya kuma na ba shi ₦1,000 akan cewar don Allah za su taimaka su kai ni inda take domin mu gaisa. Saboda ni kawai abin da nake buƙata in ganta a idona, saboda kawai ina ƙaunarta. To hakan ya faru duka ban yi nasara ba. To na daɗe ina bibiyar account ɗinta na Instagram da Facebook. So ashe ban san ba na gaskiyar nake bibiya ba. Daga Facebook ɗin da Instagram ɗin su ma sun daɗe dai suna yi min yawo da hankali akan cewar eh za su haɗu da ni. Hasali ma abin da ya sa na shigo ɗin account ɗin Instagram ɗin aka min alƙawarin dai na shigo Kano in nema za a gan ni. To da na zo Kano kuma sai na duba mana ga an yi blocking ɗina. To na dai sha wahala sosai a taƙaice, wanda a ɗan wannan bidiyo da zan yi ba zan iya faɗa duka ba. To ana nan ina tambaya sai wani yake faɗa min cewar ai wannan account ɗin da nake bibiya na Facebook ba nata ba ne, ba na gaskiya ba ne, na 'yan yaudara ne kawai, wasu wanda suke amfani da sunanta suke amfani da shi. Amma sai ya taimaka sai ya nuna min wani mai followers da yawa, ya ce wannan shine. So na yi rubutu akan wani hoto nata, na faɗi dukkan abin da ke raina, amma dai har yanzu babu labari. To sai aka yi guiding ɗina zuwa ga wani wanda aka ce min lallai idan na bi ta hannunsa in ya taimaka min wajen cigiyarta, to ba mamaki zan dace. To har ga Allah dai yanzu ina Kano.